Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 40. Ɗaga masa hannu ta suka ɗaga ta, ta goge bakinta tare da shafo ƙirjinta duk a lokaci ɗaya. Sannan ta buɗe baki murya a shaƙe ta ce, "Riƙo da abin bautar ku zai zame min barazana ga lafiyana. Baba, ku umarce su da su yi shiru ko zan samu numfashi na ya daidaita. Ku yi shiru tare da komawa mahallinku tunda kun gane abin da aka tasa muku. Ga dai jikar Inna Husaina gaban ku wacce autarta Maimunatu ta haifa wanda aka sace tun tana ƙarama. Sai dai ta bayyana mana a cikin duhu. Haske ya kamata mu taimaka mata ta samu, wanda na yi alƙawarin dawo da ita cikin wannan hasken bisa amincewar ranta, saboda Musulunci bai ba mu umarnin tursasawa wanda ba su cikin mu shiga da ƙarfi ba, sai bisa amincewar rayukansu ta hanyar yi masu wa'azi gami da fitar musu da kyawawan halayen da muka gado wurin shugabanmu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Suna gani har aka kai ga nasarar shigowarsu tafiya cikin haske. Jinjina kai suka yi tare da nufar mahallinsu suna ta zantuka ƙasa-ƙasa, inda suka bar Ardo, Inna da Lina wacce ta dafe kanta da ke barazanar rabewa biyu saboda ciwo, gashi kuma ba ta son yin amfani da tsafi don samun sauƙi. Tunda ta jiyo kalaman Ardo na burin fitar da ita daga duhun tsafi da ta gada zuwa haske, wanda zuciyarta ya cika da son ganin ta yarda lamarin zai kasance, duk da ta gano abu ne mai kamar wuya. Lina, ki nutsu, muddin jininki ne domin ƙani nake ga mahaifiyarki, ina buƙatar amsa sunar uba a gare ki. Inna kuwa uwa dama shine matsayinta, kin ga mun katange ki daga maraici, wanda amincewa hakan zai bawa zuciyarki damar aminta da dukkan ayyukanmu da zaki ga muna gudanarwa na bauta ga Allah guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Na amince kalamanka baba. Dama bana da sauran dangi sai ku. Farin cikin da nake ciki ya wuce bayyanar kalaman baki, domin ji nake tamkar maɗita ce ta dawo rayuwa duk in na kalli fuskar Inna. Allah sarki autana Maimunatu ta fito daga tsatson haske ta ƙare a cikin duhu. Haƙiƙa ba zan taɓa yafewa fasikin nan Gunu ba. Inna ta ƙarasa magana murya tana rawa. Ya isa haka na Inna, abin da ya faru ya riga da ya faru, sai haƙuri wanda yinsa ya zama dole. Yanzu bari in tafi bada sallah don lokaci ya gabato. In ya so zuwa wayewar gari na yi miki bayanin ta yadda zan raba Lina da tsafin nan, duk da wani sai a hankali zai bar jininta, domin aman da take yi alamun tsafin ne ya soma fita jikinta, gashi kuma na lura bata shirya ma hakan ba. Ya ambata cikin kallo idanun Lina ta kau da kai gefe tana murmushin yaƙi, domin a zahiri hakan yake a ranta tunda ta fahimci wuya za ta fuskanta yayin raba ta da shi. Shikenan Ahmadu, Allah ya kai mu lafiya. Lina za ta ba mu haɗin kai, kada ka damu. Na gode sosai da sanadin alkhairi. Sannan ka duba jikin Inno kafin ka tafi masallaci. Bana jin daɗin halin ko in kulan da kake mata, duk ita ta koya maka rashin damuwa da juna. Ciwon tsufa ne ke damunta wanda ba shi da magani sai jinnu da ta riƙa aiki da su domin samun biyar buƙatarta na mugun abu a kanki da Baffa Bello. Su ne suke dawowa suna razana ta tare da zuƙar jininta, wanda zuwa yanzu sun gama da ita, a kowane lokaci za ta iya mutuwa. Tsiro suka yi wa Lina har ta kulle baki, ba wanda ya iya cewa komai. Ganin haka sai ta miƙe ta dube su kaɗan ta ce, "Ina tunanin zan koma yankin Ardo Ahmadu a cikin daren nan na yi gyara, don in kun tashi dawowa ku samu ƙarashe ne." A'a Jikalle, ba zan bar ki tafi ko ina ba, ina tare da ke har in aurar da ke ga wanda ya dace, ko na ga jikokin autana Maimunatu. Gaban Lina ya faɗi, ta kalli Inna idanu waje, ta ko gyaɗa mata kai alamun ba ta tabbaci, sai ta koma ta zauna tana cewa, "Ba zan iya musu da mahaifiyar maɗita ba, duk yadda kika yi da ni daidai ne, amma ina roƙon da ki bani na je na dawo." Ta furta hakan don samun hanyar guduwa tunda ta ji maganar aure wanda take hangowa ba ta da miji sai Yarima Ali. A'a, kina nan tare da mu, dan kin gama zama cikin aljanu sai mutane jinsinki, inda za mu koyar da ke yadda muke rayuwa mai cike da jin daɗi. Limshe idanu tai tana hasko sabon aikin da ke gabanta na zillewa ƙudurin Inna akan maganar aure. Ki yi haƙuri ki zauna tare da mu, dan idan Inna ta kafe akan abu to ba mai sanja ta sai ikon Allah. Idan ta ce i, to babu mai saka ta ta dawo mu a'a. Turƙa shi, ashe bayan kamanni da Lima, ashe har a wani halayyan ma nasu suna kama ta fannin kafiya. Muhammadu, tafi kada ka makara ba da sallah ko, dan zamanta da mu dole ne. Magana Inna ya dawo da ita tunanin da ta afka. Bayan Ardo ya wuce sai ita ma Inna ta miƙe ta ɗauro alwala. Ta dawo ta zauna kusa da Lina tana jin carbi kafin lokacin sallar yayi. Sai kallon ta Lina ke bin ta da shi tana hasko haka take gani ana yi a biranen da ta riƙa zagayawa.
Bayan an idar da sallah, wanda amsa kuwar fitar muryar Ardo cikin karatun Ƙur'ani yana shiga dukkan ƙofofin jikin Lina. Sai sauke numfashi take a hankali tana nuna juriya kada ta tada wa Inna hankali, wacce ta gano na yi mata ƙauna na musamman. Sai dai yana idarwa a nan ta aman da take taso mata ya ɓalle mata ta baki da hanci, inda ta soma yin sa a saman shimfiɗar don ta kasa motsawa ta sauka. Wannan karon baƙiƙƙirin ke fita tamkar baƙin mai ko ruwan kwalta, domin har da maiƙo. Haka yake gudu daga saman tabarma yana sauka ƙasa, inda ƙasan ke tsatsotse shi. Salati Inna ta buɗe baki za ta yi, Lina ta yi saurin kulle mata baki, saboda tana bari ta furta kalmar su na ma'abota bauta, wahala za ta afka wanda ya fi wanda take ciki. Sai Inna ta samu kanta da kasa furta kalmar taimakon Allah a bisa lamarin, sai hawaye kawai ke aikin zubo mata, jikinta na tsima. Lina ta samu mintoci 15 tana kwara aman cikin sauti mara amo, inda ba wanda ya jiyo ta saboda babu kakari kamar na farko. Ganin da Inna ta yi aman ya tsaya, sai ta ɗibo ruwan ɗumi da ta sanya aka dafa mata don ta yi wanka. Tana ko wanke fuska, Inna ta juye mata ruwan da kanta za ta ɗauka don kai mata bayi, ta yi hanzarin hana ta. Ta ɗauka da kanta ta nufi bayin inda yake killace nesa da bukkar Inna. Sai da ta shiga kallon ruwan ta tsaya yi, sai ta murmusa tana mai cewa, ni da ke wanka da ruwan teku mafi kyau, wai yau ni ce zan yi wanka da wannan ruwan ƙasar. Kulle idonta ta yi tana ci gaba da sakin murmushi tana buɗewa, sai ga kwale-kwale 'yar madaidaiciya mai zurfi cike da ruwa yana fitar da hucin zafi. Ta shiga ciki ta tsaya tana cewa, na gode madubi, amma ban san me yasa ka bar ni ina rasa tsafina ba, ba tare da ka kawo min ɗauki ba, tunda na kasa bawa kaina kariya. Abin da ya hana ki dakatar da afkuwar lamarin nan, ni ma shi ya hana ni baki taimako. Don haka ki yi haƙuri da rashin alƙalaman sirri da za ki ci gaba da yi. Ina miki fatan rayuwa a cikin wannan ahalin domin suna son ki, haka za su yi duk mai yiwuwa domin ki samu 'yancin rayuwa ba tare da kin takura ba. Na soma ganin alamun hakan madubi, ni ma ina son su, amma ina cike da fargabar ciwon da zan iya afkawa ciki idan ina tare da su. Kada ki damu, bayan wuya sai daɗi. Na ji wasu na faɗa kuma zan yi nisa da ke saboda zan tafi ganin mamana, amma na yi miki tsari mai kyau saboda abincinsu bai yi kala da wanda kika saba ci ba. Na gode da kulawa, sai ka dawo, wataƙila a fadar ka za ka same ni. Shikenan, ni dai ina yi miki sha'awar soma sabuwar rayuwa. Taimako na zai ci gaba da samuwa gare ki ko da kin koma wa addinin su baki ɗaya. To duk kika buƙaci hakan zan yi miki ko in saka hadamai na su yi, dan yanzu zan bar ki da amintattuna. Na gode sosai. Yi tafiyar ka haka nan. Hirar ta ishe ni dan zan soma wanka kada inna ta biyo sawuna. Dariya ƙirƙale da shi ta kai wa inda dariya ke fitowa duka. Iska ya tashi mai ƙarfi. Ya fice ta murmusa tare da fidda kayan da ta jiƙa ta soma wanka. Tana jiyo salatin inna wanda ta gano guguwar tafiyar madubi ne ta gani ta razana ta. Hakika jama'an nan sun yi mugun riƙo da addinin gaskiya tamkar jama'ar birnin Mungaye. Zan zauna da ku na ɗan lokaci domin in fahimci yadda ake bauta. Ta furta tare da nutsewa cikin ruwan koda ta taso sai sabulai da turarukan da ta saba amfani da su ta gani a gefe. Ta ɗauka ta sille jikinta, ƙamshi ya cika sashin inna wacce ke tsaye bakin bayin tana shawarar ta shiga ko ta koma saboda daɗewa da ta yi a bayin da kuma ƙamshin da ke fitowa a cikinsa sun tashi hankalinta. Tana shirin sanyo kai Lina ta turo nata, sai ta ja da baya ta fito sanye da siririn pant da bra. Ai kam inna ta rabka salati mai ƙarfi wanda ya janyo hankalin jama'a suka nufo sashin a hanzarce. Ganin haka Lina ta ɓace wa ganin su, sai inna kawai wadda ke ci gaba da salatin tana tafa hannaye duk da hucin zafin da ke damun kunnen Lina, amma lamarin sai da ya bata dariya. Ta marmasa tare da nufar ɗakin inna ta zauna gefen gadon kara tana jiyo inna na bawa jama'ar labarin abin da ya sanya ta yin salati. Cikin karaɗi ta ɗora da cewa, kun ganta yar da ta fito wanka ɗuwawuka da nonuwa a filin Allah. Kai jama'a, rashin addini bai yi ba wallahi. Yanzu ba sai ta janyo masu halin bunsurai su so mu kawo mata cafka ba. Allah Ardo Muhammadu. Maza ka zo mu tattara mu koma can yankin, kada a biyo dare a kashe ni a yi sama da ita. Inna ke ma kin zama irin inno, ku yi ta surutu alhalin babu komai. Shi ko kun ga shin ko kun ga baƙuwar inna a wurin nan da inna ke ta nunawa? Wata mata ta tambaya. Ba mu ga komi ba, suka amsa a tare. Ai kam inna ta soma tafa hannaye kafin ta soma sababi. Duk suka watse sai ta shigo ɗakinta tana zabgane shi saboda maganar da ta yi. Ta zauna gefen Lina da ke shafa mai. Kama baki ta cikin cewa, anya zan iya zama da ke kuwa jikalle? Za ki iya inna, kawai dai ki rage surutu ne domin za su soma ɗaukar ki mai taɓin hankali saboda ba su gani na sai ke kaɗai. Ikon Allah sai ji da gani, tsafi gaskiyar me shi ne. Tana ambatar haka ta fice.
Tana ambatar haka ta fice ta koma kan sallaya ta zauna ta zabga tagumi. Lina kan murmushi ta yi ta ci gaba da shiryawa, inda ta sanya doguwar riga mai ruwan madara wanda ta cire ya ɓace suka ɓace ta fito ƙamshin turare suka yi wa hancin Inna sallama. Ta kalle ta da sauri sai kuma ta soma jera atishawa ba iyaka. Majina da yawu suka yi ta fitowa. Dariya Lina ta sanya tana nuna hancin Inna, sai ga atishawar ya tsaya cak. Ta dafe kanta Lina ta sanya farin ƙyalle ta goge mata fuska tare da rungume ta tana cewa, "Ba laifina ba ne. Wani jinni ne ya yi miki tsokanar kaka da jika ta hanyar janyowa kika afka cikin atishawa, amma na tsawatar masa ba zai sake taɓa min mama ba." Ta ƙarasa maganar cikin kaiwa kumatunta samba, sai Inna ta washe baki domin ciwon da kanta ya soma ta neme shi ta rasa. Ta riƙo hannun Lina suna fuskanci juna. Ta soma magana a hankali cike da tarin damuwa. "Jikalle, ki rabu da aljanun nan tare da tsafi, ki dawo rayuwar gaskiya mai cike da ni'imomi marasa iyaka. Dan Allah da manzansa ki karɓi addinin gaskiya wanda zai baki damar zama tare da mu har abada." "To Inna, ai ina tare da ku, kuma dama masu bauta da gaskiya nake nema, tunda kuna cikin su zan shigo nema, amma sai kin amince kin barin na je na dawo." "Kin tabbata za ki dawo gare mu, Jikalle?" "Eh, na yi miki wannan alƙawarin zan dawo, shine lokacin zan shigo hasken da kuke magana, amma ba zan bar nan ba, ba zan bar nan ba sai na ga kun koma yankin Ardo Amadu." "Za mu koma, amma rabin mu, sauran kuma suna nan, Habibu sai ya zama jagorarsu." "Waye haka?" Ɗan Harɗa Mamadu na biyu ne, baban Hafizu da Ali, yaran da suka miki jagora zuwa gare mu. "Me yasa ɗansa na farko ba zai riƙe nan ba?" "Bai da halin kirki, uwar shi ta ɓata masa zuciya da mugunta, tare da shi za mu tafi gudun cutar da jama'a." "Inna, kina da kirki sosai, ashe a wurinki na yo gadon halin tausayi ga al'umma. Jikalle, wai ku kaɗai Maimunatu ta haifa ne? Da ban ji kin ambata mana wasu ba a labarin ki, sai ke kaɗai da 'yar uwarki mara kan gado?" "Eh, mu kaɗai muka tsaya, amma ta yi haihuwa da yawa, dan har ta cire rai da sake samun rabo sai ga mu. Bayan mu haka ta riƙa haihuwa suna mutuwa, sai gabanmu ne ya tasa, har muna murna mun samu ɗan uwa, shi ma na cika shekara 5 ya mutu, daga shi bata sake haihuwa ba har ta mutu." "Allah sarki, Allah ya gafarta mata, duk da bana da tabbacin zai yi haka domin bata mutu akan bin tafarkin addinin gaskiya ba, amma ba zan gushe da nema mata rahamar Allah ba, tare da addu'ar Allah ya haɗa mu fuskokinmu a gidan aljanna." "Inna, kina nufin bayan wannan rayuwar da wata rayuwa a ƙarƙashin ƙasa kenan?" "Sosai kuwa, inda rayuka za su girbi abin da suka shuka na kairan da kishiyarta ba. Kin ga, duk wanda ya kasance a cikin rayuwar duhu har ya mutu cikinsa, ba shi ba samun rayuwa mai daɗi irin na wanda suka rayu a cikin haske irin wannan da muke ciki. Wutar jahannama za a jefa su su zamo makamashinta, yayin da mu kuwa za a kai mu gidan aljanna mai cike da ababen jin daɗi ninkin wanda aljanu ke sato maki." Tsirawa fuskar Inna ido Lina ta, zuciyarta na zillo da jin sabon karatun da bata san da shi ba. "Jikalle, ki amshi addinin mu tare da watsar da lamarin aljanin nan, sai kiga kin koma ga Allah cike da ayyuka managarta da za su taimaka miki zuwa gidan aljanna da daɗinta bai taɓa yankewa har abada." Hawaye Lina ta soma sharewa, Inna ta rungume tana bubbuga bayanta, a hankali ta soma magana. "Inna, ina kuka ne saboda maɗita ba ta cikin masu samun wannan daɗin da kike ambata. Shin ya zan yi ta samu daɗin nan?" "Komawa addinin da yake samar da hanyar zuwa daɗin, sai ki zamo cikin abubuwa ukun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar mana za su yi amfani ga mamaci, wato ɗa na gari mai yi wa iyayensa addu'a, ilimin da aka amfani da shi, sai sadakatar jariya. Kin ga tunda ta rasa biyu ciki, sai ki zame mata ɗaya, wato ‘ya ta gari mai yi wa mahaifiyarta addu'a." "Zan zamo kuwa Inna, zan zamo, na rantse zan zamo, ba jimawa ma. Yanzu ki kira min Ardo na yi masa sallama domin cikin dare zan tafi domin ina in dawo da wuri." Gaban Inna ya yanke ya faɗi domin bata shirya rabuwa da Jikallenta ba a wannan lokacin. "Kirawo shi Inna." "Ki nutsi Jikalle, za ki yi sallama da shi amma ba yau ba. Ki bari zuwa gari ya waye, ido na ganin ido, kowa ya ga tafiyarki." Motsa kai tai tana sake nutsawa cikin nazarin maganganun Inna na game da cewa akwai wata rayuwa bayan wannan. Suna nan zaune ta ga Inna ta tashi ta kabbara sallah, kafin ta idar ana ta kawo abinci ta kowane sassa ana jerewa kusa da Inna, kusa da Lina, inda take ta yi masa godiya. Bayan Inna ta idar ne sai ta umarce ta da ta ci abincin. Bubbuɗe mata take yi, hankalin Lina ya tashi sai da ta ci karo da abincin da aka ce ta ci, saboda ko da take tsibiri kafin ta soma zagaye birane gasasshen nama suka fice. Sai kuwa kayan lambu da ganyen bishiyar da mazauna daji ke ci, amma sai gashi yanzu ta ga abinci fari, baƙi har da ja. Tuwon masara, dawa da na acca Lina ta gani. "Bismillah Jikalle, duk saboda ke fa aka kawo su. Dan ni bana cin abinci mai ƙarfi da dare. Fura ta ishe ni. Kin ganta can? Hura ce da aka damo min."
Inna, ba ni furar nima, ita zan sha don ban iya cin kalar abincin nan. Sai wani kala kika iya, Jikalle? Kada ki damu Inna, zan sha furar kawai. To ga ta Jikalle, sha ki ƙoshi. Ta miƙo mata ta amsa daidai lokacin kwantena mai ɗauke da abincinta, wato farfesun kayan ciki, ya sauka a gefenta. Ta ɗauka ta soma ci. Inna ta ware ido cike da mamakin lamarin. Lina ta miƙo mata tana cewa, mu ci, zai ishe mu Inna. A'a Jikalle, ban cin abincin sata, kayan 'yan wutar jahannama. Murmushi Lina ta yi tare da mai da hankali kan farfesun, sai da ta ci ta ƙoshi sannan kwantena ya ɓace, ruwan roba ya bayyana a hannunta. Ta shanye ta cilla ta da robar ta tsakiyar filin, sannan ta dubi Inna, ta lumshe ido ta ce, Inna, sha furar ki mi fira. A'a, ai na ƙoshi Jikalle, saboda mamakin lamuranki ya ƙosar da ni, wanda da zan iya raba ki da wannan aljanin kafin har Mamadu ya zo gobe ya soma gwada sa'arsa, da yanzu zan aikata, amma insha Allahu sai kin dawo rayuwar da muke ciki, kin daina cin kayan sata. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.